To, maganar nan tamu fa.
Gaya min abin da ba zai wuce minti 1 ba.
Dama 'yan kwanakin nan ina yawan yin mafarkin Jabir. Ina mafarkin ya kulle ka da igiya ni kuma ya biyo ni da wuka.
Kin ga, haba ummi, ke ma ki riga kin san cewa mafarki ba gaskiya ba ne. Da Allah ki daina ɗaga hankalinki akan wannan mafarki da ni zan wuce sai na dawo.
A daina tsantseni.
Kin ji ko?
Gami da kamari a dama ko hauni. Rayuwa da imani idan akwai hujja a daina ban kwana.
Ni ba ruwana da shi, me ake da shi?
Allah na tuba, in ba ma akwai rabo tsakanina da ke ba, ai shi ba daidai da ni ba ne.
Ke dakata. Wannan labarin da na zo miki tabbas zai faranta miki rai. Ai ba irin wancan ba ne.
Dakata dan Allah, wallahi in ba dan ke bace, in wani ne ya zo nan sai na zazzage shi wallahi.
Yaushe ƙarni zai canja, ni nawa ƙarnin akwai hujja. Launin fari ne ko koja, na daina taku na ba sa ja. Munin hali da akwai rauni, in zuci an gina soyayya. Gaman jini soyayya tsanani, zama da juna tarayya.
Alaikum.
Ka kammala aikin
An kammala yanzu, tana ƙasa. An kai daɗe ya ina wankin motar ne sai na ga wata jarida kamar tana da nasaba da kai kuma baka sani.
A'a, gaban da lafiya ba. Ai wallahi duk abin da za a yi sai dai a yi. In za a yi zuba jini sai dai a yi akan wannan. Amma wallahi ba zan yi ba.
Kotu na buƙatar lauya masu gabatar da ƙara. Kotu na buƙatar jin sakamakon binciken da gabatar.
Idan kotu ta bani dama, zan gabatar da Dr. Abbas a matsayin likitan da ya yi bincike.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya yi yawan shari'a. Dr. Abbas Al'amin, kotu za ta so ta ji ya sakamakon binciken ku ya kasance akan Jabir.
Tabbas mun yi bincike, kuma bincikenmu ya tabbatar mana da cewa ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. Duk da cewa akwai wasu jijiyoyi da ciwon bai taɓa ba waɗanda za su gusar masa da hankali.
Ok, kana nufin da raguwar hankalinsa kenan ya aikata wannan mummunar ta'asa?
Ko kaɗan, ya samu taɓin hankali ne a yayin aikata wannan ta'asa. Wannan ita ce takardar binciken likitoci.
Mun gode likita, za ka iya tafiya.
Na gode ya.
Barista ba, ka yi shiru ka ce kuma ba. Shin kana da wata hujja da za a gaya ko ta amince da kai ko a'a ka yarda abin da likitoci suka gabatar da bincike?
Ba ni da wasu ragowar hujjoji, ya mai girma mai shari'a, sai dai ina neman kotu da ta dubi abubuwan da muka gabatar, ta yi adalci a hukuncin da za ta yanke da adalci irin nata. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
A bisa kundin tafiyar da harkokin shari'a na wannan ƙasa, kotu ta kori wannan ƙara saboda ba za ta ci gaba da sauraron shari'ar mahaukaci da mai hankali ba, saboda yin haka kuskure ne ko kuma wauta ce.
Ƙarya ne ya mai shari'a, wallahi lafiyar sa lau, ba wani hauka da yake yi.
Ƙarya kake, Buhari. Kai ne sillar rashin lafiyan Jabir.
Bahija, kin zo ki min sharri?
Wace ce ke za ki shigo kotu kina magana ba tare da an baki izini ba?
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta yafe min, na shigo ba tare da an bani izini ba ina magana.
Kotu ba za ta yafe miki ba har sai kin sanar da wace ce ke kuma da me kika zo.
Bahija, kar ki faɗi maganar da bani da haƙƙi a cikinta. Kar ki jefa rayuwata cikin matsala.
Idan ka ƙara magana, kotu za ta yanke ma hukuncin da ya fi wanda aka tanadar maka.
Ya mai girma mai shari'a, zuwa na shine sillar warware duk wani matsala da yake cikin wannan kotu. Ya mai girma mai shari'a, Buhari ya zama miji a gare ni a da, wanda muka zaman aure da ni da shi, wanda har muka sami ‘ya mace tsakanin da shi. Buhari shine sillar taɓin hankalin da ke tare da Jabir.
Kina sanar da abin da kike faɗa kuwa?
Duk abin da na faɗa gaskiya ne. Ko me kake nema ne?
Ina neman kullum mota ne. Da za ki mun adalci da kin bani, wallahi ba na son makara. Kada fa na faɗa a test.
Babu adalcin da ya wuce kai ka in dakatar da kai ka cika tumbinka kafin ka je makaranta.
Me yake faruwa ne?
Ka ji fa.
Kun fara faɗa ne?
Ka ji fa yaya, tun da na tashi tun da sassafe ba a dafa min abin da zan ci ba. Sai da na tashi tafiya na ce wani tsaya mun ci abinci.
Ka jawo shi kenan.
Sosai ma kuwa.
To shi yasa na gaya ma tun wuri ka kawo mana budurwarka, mun yi da ka ga kawowa.
Ni dai ban ce haka ba. Mu je ka breakfast ɗinka.
A ta kin san Allah ba zan koma ba, kawai ni ki bani kina tafiya ta.
Shikenan, tun da ka rantse ba matsala. In ya so kowa gidan nan yau ba wanda zai yi breakfast, zan kwashi abincin don almajirai su kwasa.
Haka dai kika ce, amma ki ba kin san ai ba zai yi ba. Ta don ba zai ci abinci ba shikenan? Sai a ce kowa ba zai ci ba?
Kanku da yake ji ni sai an jima na tafiya ta kawai.
Je ka abinci a gidan naka ma an ci an gama ne. In ba ki sai tashi mun je haɗa nawa daban. Ki shirya mana breakfast zai daidai na.
Kai da bebin naka dai duka yau sai dai ku yi haƙuri, ba abinci.
Inda so da yarda akwai hujja.
Ye? Sun haɗa mu baki kenan? Shi kenan.
Shikenan mutum ba za a yi masa abin da yake so ba. Sai abin da aka dama a cikin gida.
Allah shi ƙara kai aure mana gani. Ka taɓa jin mai aure yana ƙorafi kan irin wannan?
A to, gaya mishi. Kullum ana so cikin balbela ya zamto fari, ba kullum yana rikiɗewa ba yana zama baƙi.
Ok, yanzu nan mata da miji kuma haɗe mai tare nan gidan sama kenan.
Ai ba wani haɗe kai ba ne, gaskiya aka gaya maka. Kai zuciya kai aure. Shi kenan.
Rabu da shi, saura ƙiris mu fara cewa yara su je wurin baba na shago.
Allah ya kiyaye.
Ai ko ruwan kogi ya ƙare idan sai ya fi ƙarfin zama da kishirwa. Ina fatan kun fahimce ni.
Me kake nufi kenan? Kana nufin kenan matata ma ne take yi da ni?
Ga ta nan a zulun bai ta faɗa min ba.
Kar ka samu matsa kambuna.
Kambun me kuma za ka murza?
Kambun farin jini mana, ai aure za a ƙara.
Ah, kai haba. Kai ma ka san cewa ai daga ni sai ita ba ƙarin wata.
Gaya mishi dai.
Ai wallahi ganin gidan nan sai na yi kamfanin ƙarin ki mata a wancan extra rooms. Wallahi. Da ni kike zancen. Ban yana kishi.
Ah, ba dole ta kishi ba. Ta kishin abin da take so? Ni ma haka nake kishi akan ta, ai ka sani.
Wani abin da kika na ce.
Ciyaman, takardun kamfanin sarrafa kifin nan na gwangwani kawo maka ka faɗi muke.
Ai tuni na gama isar da kudirin kamfanin. Idan har akwai yiwuwar a wannan harkar, to insha Allah za su ji sako.
To dama wani satin muke so fara aiki.
Ba da mu insha Allah. Ba za ka samu da
Na gode.
Gaskiya an taɓa ba na san irin wannan wasa saboda gaskiya wannan ni ba wasa ba ne.
To wanda kai da abinka me ya zaka damu kanka dan ta faɗa ka tunda ka san cewa hakan ba gaskiya ba ne. Eh?
Au, har da kai za ku lamu sharin ko?
Me ne shara ciki? Ai ni ba wani shara ba. Kar fa ka manta kai da bakinka kake buɗewa kika ce mata shin wanda ƴan mata da ƴan mata ne ta zo ne na jiya ba kai kake faɗa da kanka.
To kuma dan na tambaye ta, ai ba wani laifi ne.
Duk zancen ma bai kai haka ba. Ni ba haka ba nake nufi. Ka zo ka ɗan zance sai yi kake yi. Dan Allah mai magana mai muhimmanci.
Kin ce haka mana, sai dai kin gama ya rufe ni a gaban shi sannan zaki wani bana haƙuri.
Ni ban yarfa ka ba. Zancen bai kai ga haka ba, ka yi haƙuri in ya maka zafi.
Kai, hawa na wuri ma ke bashi? Da biza, lallai. Kai abin da kake so ita ke shiga ba kashi.
To ani ma yana da abin da zan faɗa a kanka kuma dole sai ka ban haƙuri wannan.
A ba wane kai faɗa wuce.
Au, haka ka ce?
Ƙwarai.
Haka ka ce? To shikenan yayi ɗazu maganin nan da ka kira ni a waya. Muka yi da kai gaskiya ni ba zan yarda ba, kuma ni ba zan iya.
La. Ta nan ka bullo kuma? To dole in baka haƙuri. Ai ta hanyar arziki dole sai da shirin arziki. Ko kuwa?
Ashe maganar tashi kenan da gaske ne.
To an faɗa miki mu na wasa ne, wai gwari ta ba da magani an mutu?
Ah, na san ji shi kamar da gaske.
Batuna kenan. Shin ke kina tunanin cewa zan iya daina miki yabo na zahiri da na baɗili? Eh haka ne, amma kin san cewa zuciyarta tana cike da shauƙin son zama da ke a matsayin abokiyar rayuwa ko? Na san da zarar mun kasance da juna, za ki gane irin kulawa ta a gare ki. Hakan zai sa ki gane cewa na damu da ke sosai, kuma na zama abokin rayuwarki. Insha Allah gobe kamar wannan lokacin muna tare da ke. Sai dai ina fatan ba za ki ɓoye farin cikin da kike yi da zuwa na. Kuma idan haka ya tabbata, zan tabbatar miki da cewar kin zama ɗaya tilo a gare ni. Kuma ko da a ce na rasa ki, ni da aure har abada.
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi da kuma kamun kai lafiya.
Dala abin shi idan ka je ka tabbatar da cewa ka kammala abin da ya kai ka. Kana kammala kuma ka dawo. Ka ji ko?
In Allah ne na zuwa zan na kammala Allah da zuwa nan ba zama zan yi ba.
To ni dai kar ka mance da saƙona, na san ka da mantuwa.
Wani sabo ko?
Turaruka na mana.
To nawa za ki bayar?
Yau kuma kai da iyalinka za a ji kanku.
Oh, ina so ta gane cewa ni ma dan fara bani girma.
Haka ne.
Ok, ya ni zan tafi amma ya magana
Kar ka damu za ka ji alat.
Shikenan. Sai na dawo.
Ka ji ko? Yau kai masa ka Direba yana
Anti, bye bye.
Allah kiyaye.
jiran.
He inda so da yarda akwai hujja.
Batula? Batula! Au, zama ma kika kina danne dannen waya? Waye zai mana girkin? Karbi, karɓi, karɓi blender nan. Maza ki je ki samu kayan miya, ki zuba ki markaɗa ki mana girki. Ke! Zo! Ba ni wayan nan. Ba ni wayan, kin gama kiya zo kiya karɓa. Ba ni na ce, ba kiya ji na? In kin gama kiya zo kiya karɓa. Sha sha sha.
Na gama, Umma.
Ya yi daidai, Allah ya ba da lada.
To, wayana ina so zan ɗan tura ma Samira wani saƙo.
Oh, sai ka ce na ƙwace miki wayar gaba ɗaya. Wayar kina nan kan gado, ki je ki ɗauka. Sai dai fa na kashe miki ita.
Umma, kin kashe? Kin kashe gida.
Ah, Batulu kenan. Allah ya kai ni ranar aurenta. In ga 'yan jikokinta da 'ya'ya da jikoki. In ga yadda wani irin kulawa za ta ba su. To shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Batula, kin ji Alhaji ba zai dawo gida ba. Aiki ya mai yawa. Ki je ki rufe gida don bacci nake jin ni ma so nake in je in kwanta.
To amma Umma, Waya na inda kika ce kin aje ni ban gane ba. Na je na ta duba dube na ban gane ina kika ce kin aje ba.
Na ce miki ban kaɗan matashi.
Me ya kuma ban kaɗan matashi?
Ƙarƙashin fulanki.
Tuntuni ki ce mu ƙarƙashin fulo na ban shawara na jira.
Ke, zo. Kin san dai ni ba 'yan Maiduguri ba ce. Mahaifinki ne ɗan Maiduguri. Ni haifaffiyar Kano ce. Kin ga ko dole ne in iya Hausa. Kuma tun kina ƙarama nake koya miki Hausan nan kin kasa rikewa. Batula ki. Kiran kiɗi.
Oh. Mohar, ka ɗauka mana. Amincin Allah ya tabbata a gare ka Mohan. Allah ya huci zuciyar da nake da yaƙinin na ɓata mata a bisa abin da ya fi ƙarfina kuma ya fi ƙarfin hukuncina. Ka yi haƙuri Mohan, ba burina ba ne yi maka laifi tun kafin na ɗora idanuwana a kanka. Wallahi Momina ce ta amshi wayana bisa wani dalili na daban. Da haka ina neman afuwarka a kan haka, domin na tabbata fushi kai da ni ka kashe min waya jiya da daddare. Ka yi haƙuri, idan ka amince da uzurina, ka rubuto min adres ɗin inda ka sauka. Da yardan Allah zan zo na same ka don na sake roƙon gafaranka. Bisalam, daga Batula M. Abubakar, babbar ƙawarka.
Ina maraba da dukkanin neman gafararki. Kuma dama burin mutum da an ɓata masa rai, to a gane an ɓata masa rai. Don hakan shine daidai. Na gode, kuma za ki iya samu na a farin gidan nan na bayan bankin First Bank. Jabir A. Abdullahi.
Umma, na yi kyau?
Batula, ina za ki haka da sassafe? Kin caɓa kwalliya kamar mai shirin zuwa gidan biki.
Wallahi Sumayya ce ta yi min waya da safe ta ce result ɗin mu ya fito, shine nake so mu je mu duba da sassafe ko.
Shine kike ta wannan saurin?
Sai ka ce mai shirin zuwa karɓar takardar shiga gidan aljanna?
To ai kin ga lecturers ɗin ne suka ce mu je da sassafe mu duba yafi.
To shikenan. Allah ya kiyaye, sai kun dawo. Yau dai kin fito a babbar ya asali.
Na yi kyau.
Ayi, kyau.
Kuma sai na dawo.
To Allah ya kiyaye. Ya wato, kilewa
Eh, inda so da yarda akwai hujja.
Alhamdulillah, da duk da lafiya. Ya Kano da Anti Bahijja? Yawwa, ba ni ita, antina ta kaina. Lafiya kalau antina, wallahi ni ma na san da haka. Ah, haba anti, dan Allah tuba nake. Gaskiya ni a bar ni nema da kaina. Amin antina ta kaina, na gode. Hello? Ina ina? Kin gane su ne? Ok, to ina zuwa minti ɗaya.
Eh, inda so da yarda akwai hujja.
Ok, ina zuwa. Gashi nan na hango ki daga sama, bari sauko. Zuwa miki ruwa? Zuba miki.
Godiya nake.
To Hajiya Kamshi. Sannu da zuwa. Ya su mama?
Suna nan lafiya. Na same ka lafiya.
Masha Allah.
Kafin in fara cewa komai, zan so in nemi gafaranka akan abin da ya faru jiya da daddare.
Ba sai kin nemi gafara ta ba. Domin irin tarbar da ne miki ya ci a ce kin fahimci na yafe miki laifin da kike zaton kin yi.
Duk da haka, kai aka yi ma laifi, ya zama dole in nemi gafaranka.
Idan da wanda ya cancanci a nemi gafararsa to ke ce, domin ni ban cancanci ki nemi gafara na gare ni ba.
Na gode Mohad. Na yi matuƙar mamakin ganin ka a garinmu yau a zahiri. Lallai ka cika alƙawari.
Na yi alƙawarin zan cika duk wani alƙawari da na ɗaukar miki domin na tabbatar da muhimmancin ki a cikin zuciyata.
Haka ne. Idan ba za ka damu ba, akwai wasu tambayoyi da nake so na yi maka.
A shirye nake da ki min kowace irin tambaya. Bismillah.
Na ji na ki saurara kin ji na wani ma domin ki san akwai hujja ta ‘yar uwata. Taho taho domin ki san akwai hujja. Rayuwa idan hujja tana da rauni a daina tsintseni.
To na gode. Tambayar farko ita ce, ya mutum yake ji idan ya hangi hasken wata a lokacin da ta hasko?
Yakan ji nishaɗi a cikin ransa da son kasancewa a cikin wannan yanayin kasancewa ta har abada.
To idan mutum ya kasance ya samu wani saƙo mai muhimmanci a cikin rayuwarsa, wani irin farin ciki ke tsintar kansa da shi?
Farin ciki ne mutum yake ji a ransa wanda ba shi da misalin kwatancewa.
Wani dare ne mafi soyuwa ga kowane ɗan adam?
Daren farko na auren fari da ɗan adam ya yi.
Idan ka hangi abinka a hannun sarki mai adalci, wani irin mataki za ka ɗauka?
Na san zai iya bani saboda ƙarfin adalcin shi.
Alhamdulillah, na samu abin da nake buƙatar ji daga gare ka.
Yau da muka yi waɗannan kalaman naki
Ina sauraron ka.
Tambaya ta ta farko shine, wani irin daɗi kika ji a cikin ranki yayin da kika fara gani na a karon farko?
Kana bi na bashin wannan tambayar. Mu je na gaba.
Shikenan. Wani irin ƙamshi kika shaka a jikina?
Kaman ƙamshin ƙasa yayin da ruwan sama ta farko ta dake ta.
Idan hakan ta kasance, wani irin nishaɗi kike tunanin zan ji a cikin zuciyata?
Kaman sarki ne a cikin kayan almajirai.
Na tabbata abin da ke cikin ranki shine a cikin raina. Don haka na sadaukar da rayuwata don inganta rayuwarki. Batula, ina son ki tun da na fara ganin hotunanki a Facebook. Ki yi shiru. Ko ba haka karatun yake ba?
Na ji na ku saurara kun ji na wani ma domin kusan akwai hujja ta ‘yan uwana. Taho, taho, taho kusan akwai hujja. Na ji na ki saurara kin ji na wani ma domin ki san akwai hujja ta ‘yar uwata. Taho, taho domin ki san akwai
Eh, ina jin ka yaya.
hujja tana da
Kawai ba haka za a yi ba yaya. Ka ɗauki takardun nan ka je airport ka yanki tiket da kanka kawai ka zo ka kawo mana su. Saboda in ba haka ba wallahi za mu yi asara a kamfanin nan dan na ga an gayyaci kamfanin ne ka da yawa a gurin nan.
rayuwa da imani.
Sannu da zuwa yaya. Ya ka bar wanti jan.
To lafiyar ta lau, amma fa da ƙyar ta ban mutum.
Ai na san adana wa 'yan sashi zanin mahaukaciya.
Ka je kamfanin nan kuwa?
Eh, tun da je sau ɗaya dai ban sake zuwa ba. Amma tun da ka zo da kanka sai ka shirya gobe idan Allah ya kai maka jin dama ne akwai inda nake so in je.
To, akwai inda za ka? Ma'ana da zuwa haka yi aboki na a cikin garin.
Babban aboki ma kuwa. Shi ne abokin da zai tallafi rayuwata har ƙarshen rayuwata.
To, kai, cewa za ka yi soyayya ka.
To ya zan yi. Na yi haka ne domin na fita daga tsokanar da kuke min kai mata.
Wato kana tunanin cewa kai haka za mu daina? Shi kenan kai mu gani.
A shi dama jaki ai sai dai a yi masa goron gudu ba dai a yi masa goron ɗaukar kaya.
Shi ma kuma doki sai dai a mai gurin ɗaukar kaya amma ba na gudun ba.
Haka ne.
Ka san abin zai faru? Za ka ɗauke da kai gurin ta. In duba in ƙare mata kallo idan ta yi in ba ta fasma idan kuma ba ta yi ba F9.
Shikenan za mu ji za ka ganta kuma wallahi na tabbata ba za ka ce ba ta yi ba dan tafi wannan tsohon mata ta ido.
Kana za ta duk duniya nan akwai mata da ka haɗa da wannan tawa.
Shikenan za mu ji za ka ganta ai kuma na san har kyauta sai ka mun wallahi.
Kaga kai fa kawai kayi zurfi ne kayi nisa shi ne kake ta zuba.
Shikenan ai za mu ji za ka ganta ai. Shikenan. Ita ce dai ko?
Salamu alaikum, sannun ku da zuwa.
Yau sannu da zuwa. Na san ba sai na miki wani dogon jawabi. Da kin kalle wannan nake san cewa dan uwana ne yayana ne. To?
Ƙwarai kuwa, gashi kama ya nuna, sai dai shi baya tara su ma kaman ka.
Haba. In ta riga shi sai ka ce wani mutumin da ko kuma ɗan rawa?
Haka ne. To mu shiga daga ciki, sannun ku.
Ah, dama ina hanya ne wallahi. Na ce da ya kamata mu tsaya ya gabatar da ni gurin ki mu gaisa. Yanzu ma na ganin zan yi sallama da kuɗi zan wuce.
Okay.
Idan ka kammala ka same ni ya kamata zan samu mutane a office.
To shikenan ya. Ya kamata.
Sai
A dawo lafiya sai an ji.
Sai na zo.
Ka ga yaranka ba ruwan shi. Ba shi da surutu kamar yadda kake faɗa. Shiru shiru da shi.
Kai, wallahi ni ma yau na yi mamaki. Amma dai yayana wallahi masifaffen surutu gare shi.
To amma me yasa ya min haka? Daga zuwa sai tafiya? Sai ka ce an yi masa wani abu?
A'a Batula, wallahi wallahi ba haka ba ne. Akwai abin da ya kashi garin nan. To shine abin yake a cikin ransa in ba ya je a wata banka sa ba zai kwanta ba. Kuma daman ai ba kowane mutum ba ne in ya zo bakunta yake sakin baki ya ta surutu. Kin gane?
Sa Alhaji Jabiru. Iyayen soyayya sai za ka baro ka?
Wallahi ka dai gani. Dan yanzu ma da kyar na nema kuwa ta taimaka ta rabu da ni, dan sai da ne mata ƙarya. Ta ce mata wasu takardu zan karɓo maka wajen wani kada ya tashi.
Gaskiya kana jin daɗi. Yawwa, dama akwai magana da nake so mu yi da kai tun da zaman jiran ka nake.
To an gane na zo sai mai ko?
Mai gida na ne da zai kira ni a waya yake gaya min cewa magana admission ɗin naka an samu. Har ma tura a yi visa taka. Da kai da 'yansa za ku tafi kamar ran Talatan Allah kai.
Haka yi, amma ya na ji daɗi wallahi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kuma bar zumunci. To amma ya za a yi da maganar Batula?
Ah, magana Batula ai haƙuri za ka yi ka aje saboda ka san ba za ka haɗa hannun hagu da dama ba lokaci ɗaya. Ko ba haka ba?
Eh, haka ne. Allah zan je da mata bayani, na san ma za ta haƙura Allah da halin nan.
Ba damuwa, amma akwai matsala zai yi wa iyayen ta waya.
Baka yi soya su ɗan abinci ba ne? Za ka bari wake ji.
Ai kuwa, yi musu magana.
To shi kenan, bari musu.
Kuma na yi bacci kafin nan shi kenan.
Amma haka ya kai sai ka ƙoshi da kanka. Kada ta bai ta ce mu ya za a yi na wajen ta ban ba shi abinci ba. Me ma kake so? Idan na bayan ta bai girki? Ki haƙuri, zan yi tafiyan nan ne ba don komai ba sai don kanmu. A duk lokacin da na dawo za mu zama da ke ne har abada.
Yanzu Jabir, akan karatu za ka rabu da ni? Za ka tafi ka bar ni a cikin ƙuncin da ban san yankewarsa ba. Ka yi min adalci kenan? Ba ni da abin da nake burin kasancewa da shi da ya wuce ka. Kai ne farin gadon da yake haske. Kai ne nake son kasancewa tare da shi. Yanzu ka tafi ka bar ni, ka min adalci kenan? Ya kake so zuciya ta ta ji? Kana so in kasance cikin makantar da babu magani ne? Ko in yawaita zubar da hawaye?
Kada ki fatan yin makantar zuciya. Domin ba shi da wani alfanu a zuciyar ya mace kamar ki. Ki yi haƙuri.
Ina son san da ke cewa zan ƙara aure.
Aure kawai?
Eh.
Akwai laifin da na maka da ba za ka iya yafe mini ba ne?
Ko kaɗan, kawai kamawa ta yi zan yi aure.
Shikenan, Allah sa albarka. Ina amaryar take?
Batula ce, tana Maiduguri.
Batula ba. To ai Batula ɗaya na sani wanda Jabir zai aura.
Ita fa.
Lallai idan kai haka ka cika butulmaci amana wanda bai san muhimmancin amana ba. Ka mance kai yayi bawa amana kuma zaka ci amana? To idan ko haka ka ce za ka yi, zamana da kai yana fuskantar barazana, ba zan iya rayuwa da kai ba haka.
To yake so iyayenta su matsalan ba kan za su aure da ita, ni kuma sai ga cewa kan shi ya rasa ko ni in rasa, wanda ce ɗaya daga cikin ya samu. Kuma ni ko da wani ƙorafi zai yi ko ba zai ji daɗi ba, dole ya haƙura saboda ni zuciyata tana so.
Tun daga wannan lokacin shi ne ya samu damar neman aurenta, wanda ni kuma ba zan iya cin amanar Jabir ba, shi ne sanadiyar rabuwana da shi.
Ƙarya take wallahi. Kar ku yarda abin ƙarya ne.
Ya mai girma mai shari'a, ni ma shaida ne, in dai har kotu za ta bani dama, ni ma zan bayyana abin da na sani.
Sani, Da kai za a haɗa baki a yi min shari?
Mun kasance abokai tsakanina da Jabir, kuma abokan shawara ne tsakanina da shi. Kasancewar haka, Buhari ya ƙudiri niyyar auren Batula.
To Sani, wato na kira ka ne akan wata buƙata ta da nake da ita. Ka san Batula 'yar Maiduguri?
Eh, na san Batula, ai budurwa abokina ce.
Yawwa. Wato na kira ka ne saboda ina da wata buƙata da nake so ka aiwatar min akan.
Wannan wace irin buƙata kake nema daga gare ni?
Ina so ka je ka same ta ne, ka tsara ta. Ka nuna mata cewa ta amince da ni in aure ta.
Subhanallah. Yayi Buhari, wannan wace irin magana ce? Baka tsoron ɗimbin zunuban da zaka ɗiba kuwa?
Babu wannan magana. Ai ceto rayuwarta za a yi. Saboda iyayenta sun matsa lamba akan lalle lalle sai ta yi aure. Kuma kaga shi Jabir baya. Yanzu a maimakon a ce za a yi mata auren dole domin na ji mahaifin yana ambatan haka. Ai gwanda ne aure ta ko kuwa?
Gaskiya ba zan iya.
Kaga. Buɗe kunnen ka ji harka. Idan ka je kai min wannan aikin, ina tabbatar maka da cewa ni kuma zan baka kuɗaɗe masu kauri yadda za ka sha shagalinka.
Ni kuɗi ba a gabana suke ba, domin ko ba zan yi abin da zan zo in shiga ciki ba.
Kaga. Yaya alheri zai bi ka cikin ɗaki amma kuma ka riga ture shi, haka ake yi?
Wannan alkhairin ƙona ne zai yi.
To ba a dai gaggawa yanke hukunci, ka zauna kai nazari tukun.
Ya yi amfani da kuɗi don ya bi duk wata hanya da zai yi don ya samu auren Batula, har san da iyayenta suka yarda da aurensu.
Malam Buhari, abin da suka faɗa haka ne, gaskiya ne, ko kana da ja a kai, ko kuma lauyan yana da wata hujja da zai kare ka bisa zargi?
Babu ya mai girma mai shari'a.
Alhamdulillah, wannan ita ce muka kawo ƙarshen shari'ar da ake tsakanin Buhari da ƙaninsa Jabir a bisa zarginsa da ake na kashe matarsa da kuma yarsa. Kotu ta yanke hukunci kamar haka. Ta wanke Jabir daga zargin da ake masa, kuma ta ba da umarni da jami'an lafiya da su ci gaba da kula da shi. Haka zalika, kotu ta yanke wa Buhari hukuncin wata 8 a gidan yari da aiki mai tsanani saboda cutar da ɗan uwansa da ya yi, a sanadiyar haka ya rasa hankalinsa. Wannan hukunci kuma babu tara.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta abunka, karkace na yi maka laifi ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance, ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? Sawun giwa take na raƙumi kai ƙasaita, abin gani abin sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna, ashe kina da hujja.
Na baka duka kulawa sosai iya iyawata, sai gashi wannan ya zo.
Lalakar ki furta wannan zancen jarumata, sallama nai kika amsa min. Ku je ku yi zaman ku amana ku yi riƙewa, abin da zan faɗa an ci amana da hujja.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta abunka, karkace na yi maka laifi ina da hujja.
Mai nema bai rasa ba, ni ma zan tafi nema, kila inda.
Cewa
Lalakar ka ga laifina, na baka amana ka kasa rikewa.
Wayyo kanina mai nema bai rasawa, ba na cutarwa.
Ka tafi ka bar ni ka manta me za ka ce min? Ashe komai na yi yau ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja?
Nema nake ta yi ina ne za na je, ko ina na je ba mai kula da ni.
Da akwai sarƙaƙiya a lamarin nan ki ji, komai za na ce ki yarda da ni. Kasa salama a ranka ɗan uwa, idan zaka tambaye ni yau ina da hujja. An cuce ni, an nisa da ni, an raba ni da wacce nake so a rayuwa. Akasi aka samu, kar ka yi fushi da ni, ba wai na yi ba ne domin ɓata rayuwa.
Haba, haba ɗan uwa me za ka ce min? Komai ma idan na yo yau ina da hujja.
Tsawon giwa take na raƙumi kai kasaita, abun gani abun sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna ashe kina da hujja. Ranar farin ciki ranar kuka, rana ta ƙarshe miyo ban kwana. Yaya za miyo sai dai miyi kuka, ba ni mantawa da wannan rana. Ku bar faɗa ku bar yin kuka kar in taya ku, ku zo mu je mu zauna ku ji zance da hujja.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta agunka, karkace na yi maka laifi ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? Sawun giwa take na raƙumi kai kasaita, abin gani abin sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna ashe kina da hujja.
Karkace na yi maka laifi ina da hujja.
Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? So mu je mu zauna ashe kina da hujja.
Inda so da yarda akwai hujja. Yaushe ƙarni zai canja, ni nawa ƙarnin akwai hujja. Launin fari ne ko koja, na daina taku na ba sa ja. Munin hali da akwai rauni, in zuci an gina